Assalamu alaikum. A yau shirin namu za mu tattaunawa ne rahotanni guda biyu kamar haka. Rikicin siyasa mai zafi a ƙasar Senegal bayan shugaban ƙasar Bassirou Diomaye ya tsige Firaministan Usman Sonko. Shi menene abin da yake faruwa a ƙasar Senegal a yanzu? Me wannan rikici yake nufi? A gefe ɗaya kuma, jawabin ƙasashen AES a Majalisar Ɗinkin Duniya inda suka zargi cewa wasu ƙasashen waje na tallafawa ta'addanci a yankin Sahel. Shin wa'anne ƙasashe ne wa'anga? Kuma me wannan sanarwa ita ma take nufi? Kaɗan daga cikin rahotannin da za mu tattaunawa a yau kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da takaitaccen bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na takaitattun labarai. Na wannan rana, ranar Asuci, wadda ta yi daidai 23 ga watan Mai na shekara ta 2026. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, za mu tattaunawa ne yau akan rahotanni guda biyu. To amma kafin mu shiga a cikin shirin, idan dai wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alamar ƙararrawa tare da bayyana mana ra'ayinka a cikin komantar. Mun gode. Labarinmu na farko, rikicin siyasa ya ɓarke a ƙasar Senegal. Ƙasar Senegal na cikin wani sabon yanayi na rikicin siyasa bayan shugaban ƙasar Bassirou Diomaye ya sallami Firaministan ƙasar Usman Sonko daga mukaminsa.
Son Excellence
Matakin da ya baiwa mutane mamaki sosai, domin a baya Sonko da Diomaye abokan siyasa ne na kut da kut. Kuma tare suka fafata har suka kawo canji a ƙasar Senegal a zaɓen shekarar 2024. Rahotanni da dama sun bayyana cewa tun watannin baya ana samun rashin jituwa tsakaninsu, musamman kan yadda ake tafiyar da gwamnati da kuma wasu manyan matsalolin tattalin arziki. Wasu masanan siyasa na ganin cewa Sonko yana da babban tasiri a cikin jam'iyyar Pastef da kuma tsakanin matasa, abin da ya fara haifar da gwagwarmayar iko a cikin gwamnati. Haka kuma ana zargin akwai saɓani kan yadda za a tafiyar da tattaunawar bashin IMF da kuma manufofin tattalin arziki. A wasu jawabai da Sonko ya yi a kwanan baya, mutane da dama sun fassara kalamansa a matsayin suka kai tsaye ga shugaban ƙasar na Senegal. Daga ƙarshe shugaban ƙasa Bassirou Diomaye ya yanke shawarar rusa gwamnati tare da tsige Sonko daga mukaminsa. Wannan lamari na ci gaba da jawo muhawara a Senegal da ma wajen Senegal, inda wasu ke ganin matakin ya zama dole domin dawo da daidaito, yayin da wasu kuma ke kallonsa a matsayin farkon rikicin siyasa a gwamnati da ta yi alkawarin kawo sauyi. Masu nazari na ganin abin da zai iya biyo baya a ƙasar Senegal zai iya sauya yanayin siyasar ƙasar baki ɗaya cikin watanni masu zuwa. Inda daga bisani bayan an bayyana tsige wannan firaminista, magoya bayansa suka fito domin nuna masa goyon baya tare da rera mashi waƙoƙin nuna jarumta. Da kuma muna da fatan Allah ya kawo sauƙi, ya kawo ma wannan rikicin siyasa ruwan sanyi. Sai kuma rahotonmu na gaba, labari na biyu shine ƙasashen AES sun yi zazzafan martani a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel wato AES ta gudanar da wani muhimmin jawabi a gaban kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York na ƙasar Amurka. Jawabin wanda jakadan Mali a Majalisar Ɗinkin Duniya Isa Kanuforo ya gabatar a madadin Mali, Burkina Faso, Niger, ya mayar da hankali kan matsalar tsaro da kariyar fararen hula a yankin Sahel. Ƙasashen uku sun bayyana cewa tsawon sama da shekaru 10 suna fama da ta'addanci da kuma munanan hare-hare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. A cikin jawabin, AES ta zargi wasu ƙasashe wajen tallafawa ta'addanci a yankin Sahel. Sun bayyana cewa dubban mutane, ciki har da mata da yara, sun rasa rayukansu sakamakon hare-haren ta'addanci. Jawabin ya kuma bayyana yadda 'yan ta'adda ke kai hare-hare kan makarantu, cibiyoyin lafiya, wuraren ibada da kuma lalata hanyoyin samar da abinci da tattalin arziki.
Shugabannin ƙasashen uku, Kaftin Ibrahim Traore na ƙasar Burkina Faso, Janar Assimi Goita na ƙasar Mali da kuma Janar Abdurrahman Tchiani na Nijar, sun bayyana cewa sun haɗa ƙorafi domin kare yankinsu da kuma yaƙi da ta'addanci ta hanyar haɗin gwiwar tsaro, diflomasiya da ci gaba. AES ta kuma yaba wa dakarunta na haɗin gwiwa da suke fafatawa wajen kare rayukan fararen hula duk da haɗarin da suke fuskanta. Allah sarki. A ƙarshe, ƙungiyar ta yi kakkausar suka ga wasu kafafen yaɗa labarai na ƙasashen yamma, tana mai zargin su da yaɗa bayanai da suke taimakawa farfagandar 'yan ta'addar. To masu kallon mu, waɗannan su ne manyan labaranmu na yau. Ku ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha tamu domin samun sahihan labarai masu zafi daga Afirka da ma duniya baki ɗaya. Kar ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyi cikin gaggawa. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon bidiyo. Na gode. Allah ci gaba da ba ƙasashen mu zaman lafiya tare da ci gaba mai ɗorewa.